أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Iyayenmu masu albarka da ‘yan uwa mata masu karamci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna yini na 21 na azumtan wannan wata, watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina shekara ta 1442. ‘Yan uwa masu albarka, iyaye mata, wanda ku ne jagorori na al'umma, muna bibiyar Alƙur'ani mai girma a cikin wayannan kwanuka domin dacewa da shiriya, dacewa da albarkan Alƙur'ani, dacewa da tarayya cikin wayanda suka raya kwanukan Ramadanansu da ayyuka na alkhairi. Kwanukan suna tai mana bankwana. Duk mutumin da zuciyarsa ke da imani da musulunci, damuwa zai same shi. Ba wai daɗi zai ji ba cewa sallah na matsowa. Sallah abun kwana ɗaya in an yi an ƙare. Azumi kwana da kwanaki ne, ana cikin alkhairi, ana cuɗanya cikin alkhairi, ana cuɗanya cikin wadata ta Allah, ana cuɗanya cikin arzikin Allah, ana cuɗanya cikin rufin asirin Allah. Ramadanan nan na shirin bankwana. ‘Yan uwa masu albarka, wannan kwanuka da muke ciki su ne kwanuka mafi girma a cikin kwanukan shekara ta fuskar darare. Babu darare masu albarka kamar wayannan dararen, kamar yadda babu yininnika masu albarka kamar yininnikan ashiru Zulhijja, wato 10 na farkon watan Zulhijja. Saboda mu iya ƙoƙarinmu, mu yi abin da muke iyawa don mu dace da samun abin da ke wurin Allah Na gafara da rahma da wadata da arziki da lafiya da ɗaukaka da zaman lafiya da kuma ci gaba. Duka a wannan watan in mun yi ibadu mun roƙa, wa ma zalika ala Allah bi aziz, ba zai gagari Allah ya ba mu ba. Shine abin da yafi komai sauƙi a wurin Allah. In duk mun roƙi wayannan kuma muka yi bauta, Allah ta'ala zai ba mu. Allah muke roƙo ya samu dace. Kai tsaye, a jiya mun tike a wannan sura, Suratu Ahzab, a aya ta 32 tare da alaramma Malam Aminu Abubakar. Da sannu za mu tashi a aya ta 33 insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Ubangiji ta'ala ya ci gaba da cewa, wa qarna fi buyutikunna. Har yanzu ba a gushe ba da yi wa gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tarbiyya, yi wa matan manzon Allah tarbiyya miƙaƙƙa, tarbiyya mai tsari, tarbiyya mai nagarta, domin su ne jagorori kuma iyaye. Mabuɗin suran tuntuni ta gaya mana annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. To tunda su ne iyaye, su za a fara gyarawa, a sama musu seti, a kimsa musu kunya, a kimsa musu tsoron Allah, a sama musu ɗabi'ar son yi ma Allah da manzon Allah ɗa'a, kamun kai da kawaici, domin ‘'ya'yayensu su yi koyi. Allah ya ce ma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qarna, ku tabbata, ku zauna, kada ku dinga yawo. Fi buyutikunna, a gidajenku na aure, ko kuma kina gaban iyayenki, ki zauna a gida, ballagaza da yawo ba naki ba ne. Mace ba a yadda ta dinga yawan fita ba. Fitan ma sai ya zamo lihajatin shar'iyya aw mubaha, buƙata ta shari'a ko ta halattacciyar buƙata wanda zai sa a fitan. Wannan kalman waqarna, malamai suka ce bi fathil qaf, wata qira'an qarna ay ma qafun fatha wa kasriha. Wasu malamai suka ce qirna ay ma qafun mene? Kasra. Kada ka ji wani ƙari'i wata ran ya ce wa qirna fi buyutikunna, sai ku ce gyara, wa qarna. A'a, akwai riwayoyi na ƙira'o'i na malamai da suke da irin wannan saɓanonin. Ku tabbata, ku lizimci zama a cikin gidajenku. Kalmar min alqarar, asalin kalmar daga alqarar ne. Qarar shine tabbata a wuri guda. Wa asluhu, asalinsa aqrarna bi kasri ra, wato aqrirna bi kasri ra. Asalin kalmar shine aqrirna wa fathiha, ko kuma aqrarna min qarart bi fathi ra wa kasriha. Nuqilat harakati ra ila alqaf, an ɗauke wasalin ra'un ne an maida ma qafun, wa hudhifat ma'a hamzatul wasli, aka shafe tare da hamzatul mai wasli, tunda asalin kalman wa aqrirna. To shikenan, yanzu sai a cire hamzatul wasli din, kuma a cire ita wannan wasalin, sai a maida shi wa qarna ko wa qirna. Ko ma me ke akwai dai, Allah yana umartan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su zauna a gida, su lizimci zama a gida. Fitan mace zuwa waje, shari'ar musulunci bai yadda da shi ba, sai da buƙata ta shari'a ko buƙata halattatta. Bari mu fara da buƙata halattatta, kamar ziyarar 'yan uwa da ya zama dole a kai musu ziyara, kuma an ɗebi lokaci ba a je ba. Shi ma wannan ya zama akwai tsari, kada ya zama yau an fita, gobe an fita, jibi an fita. Abinda ba a so ya faru, yawan fitan ya faru.
A'a, ba wannan ba. La'alla ba ta da ɗan aike, dole sai ta fita ta sai abin da za ta siya na buƙata. Shikenan, wannan sai ta je ta siyo, tare da cewa ya kamata mijinta ya ɗauke mata wannan ko ya sama mata wannan zai ɗauke mata wannan. A gidansu ne a karkatar da saƙo zuwa ga 'ya'ya maza, ita ko mace gwal ce, a aje ta, a killace ta, a ɓoye ta. Ba ku ganin mata ma na aljanna Allah bai aje su a fili ba. Duk inda zaka ji ya faɗi, zaka ji ya ce an ɓoye su ne. Ya ce hurun maqsuratun fil khiyam. Ya ce wasu mata ne masu farin ido, masu tsananin baƙin tsakiyar ido, ga su da manyan idanuwa, kuma maqsurat, an taƙaita su, an killace su, fil khiyam, a cikin rumfa, ba a barin su iska ya taɓa su ko wata ƙura ta sauka a me a kansu. Irwa haka kike so da ke kayan natsuwa ce. Ke ce ɗaya ta farko, lamba ɗaya a cikin kayan more rayuwa a duniya. Duk wani abin more rayuwa a duniya ke ce number one. Kin ɗara gida, kin ɗara mota, kin ɗara kuɗi, kin ɗara muƙami, kin ɗara komai, ke ce ta ɗaya. Da faɗin mahaliccinki. Me ya ce? Zuyyina linnasi me hubbu shahwati, sai ya ce min almal, min at'am, min albayt, min as-sayyarat, me ya ce? Min an-nisa. Mace ce farko, kin ɗara komai. Da za a ce ga namiji ya mallaki motar da ba irinta, gidan da babu irin shi, dukiyar da ba mai irinsu a yawa, mukamin da nashi ne sama sai dai kowa a ƙasansa, amma bai da mace ta natsuwa, ya samu tawaya a duniya. Da za a ce yana da macen ta natsuwa bai da wa'annan, shine mawadaci. Domin matan za ta samu mai natsuwar da zai ji damuwar rashin gida bai mishi yawa ba, damuwar rashin kuɗi ba zai mai yawa ba, damuwar rashin mukami ba zai mai yawa ba. Amma ya tara wa'annan bai da mace ta natsuwa, ya shiga uku, ya lalace. Allah ne ya ɗaga matsayinku, wanda ya yi ku ya ce kuna da wannan matsayin, ya fifita ku a nan wurin, kuma ya ce wani ba zai iya maye gurbinku ba a nan wurin. Da wani zai ce ke ɗin banza, wallahi zan siyo kare in dinga shafa shi ina jin daɗi, ƙarya yake, ya siyo karen. Ke ɗin banza, in kin tafi sai me? Sai in siyo mage ƙatuwa ta dinga kwanciya a jikina ina ɗan jin laushi. Ƙarya yake, ba za ta biya masa buƙatar shi ba, za ta iya ba. Macen nan dai, ita ɗin dai, wannan ɗin nan dai da aka raina, wannan ɗin nan dai da ake ganin ba komai ba ne, ita ɗin nan dai, fara ce ko baka, siririya ce ko mai jiki, doguwa ce ko gajera, ita ɗin daidai. ‘Yan uwa, ba a yadda ba da fitanku, domin ku gwal ne, abu ne mai tsada. Wannan ya sanya sadakinku bai da iyaka. Bari tambaye ku, gidan aka gina shi yana da iyakan farashin shi idan za a siyar? Ban ji ba. Eh mana, yana da farashin sama, akan yi farashin ƙasa, akan yi farashin mai tsakiya. Wanda suka san valuation, estate valuators, wanda suke mafilaye da gidaje farashi, su yi valuing abu, za su ce ƙololuwar gidan nan, da irin bulan da aka gina shi, da irin ƙofofin da aka sa mai, da irin rufin da mai aka yi mai, da irin kayan alatin da aka zuba, zai yi miliyan kaza. Daga nan ba zai haura ba, sai dai ƙasa. Jama'a, an ma gida kuɗi na nihaya na ƙarshe, an yi wa mota kuɗi ta ƙarshe, an yi mafili kuɗi na ƙarshe, an ma kayan sawa na sutura kuɗi na ƙarshe, amma mace ba ta da kuɗi na ƙarshe. Wanda ya sa Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara masa yadda, a zamanin sa ya ga mata sun yi yawa, sai ya ga an samu ƙarancin aure, sai ya ga in mata suka yi yawa al'umma fitina za ta yi yawa. Take nan Umar sai ya hau minbari, da ya gama khutba sai ya ce daga yau zan iyakance sadaki, naira kaza za a dinga badawa. Umar na cewa kaza, sai wata mata ta miƙe ta ce wallahi baka isa ba, Allah bai iyakance mana sadaki ba, ba za ka iyakance mana. Ana ba mu kuɗin mu ne daidai da matsayin mu. In ya zo ya ganni ya ga yadda ne masa, ƙila ya kiɗime ya ruɗe ya ce kuɗi na miliyan 1, saboda abin da yake so ya gani. So ka ƙyale ni, ɗabi'ata da kamannina ya sai mun matsayina. Ku duba ku ga abin da har yanzu ba a yi masa iyakar sadaki ba, ita ce mace ba ta da iyakar kuɗi. Hatta malaman Malikawa sun ce ne aqallu sadaq, abin da ake nufi da mene?
Ban ji ba. Aqallu sadaq shine mafi ƙarancin sadaki, ba mafi, ba gane karatun nan ba, mafi ƙasa amma ba mafi sama ba. Akwai mafi ƙasa, daga nan ba a so ya kasa, amma babu na sama da shi. Akwai mafi ƙasa amma babu na sama da shi. Yana nan, za ku iya duba a cikin timing calendar wanda ana sawa duk shekara, mafi ƙarancin sadaki da ake karɓa a matsayin shine rubu'u dinar. ‘Yan uwa masu albarka, mace na da ƙima, tana da daraja. Musulunci baya son yawan yawanta da yawan fitanta. Mace an yadda ta fita, amma lihajatin shar'iyya, don buƙata ta shari'a. Buƙata ta me? Ta shari'a. Wani malami, Abdulhamid Kishk, mutumi ne na Masar. Ina jin kamar ya rasu wani lokaci a baya, in magana na ta tabbata, Allah ta'ala ya masa rahma. Yana lecture yake cewa lil mar'ati thalathu khuruj, mace fita uku kadai ya kamata ta yi a duniya. Fita uku. Yace khurujuha min batni ummiha ila dunya, fitowanta na farko daga cikin mamarta zuwa duniya. Me kenan? Haihuwa. Yace wa khurujiha min baiti abiha ila baiti zawjiha, sai kuma fitanta daga gidan babanta zuwa gidan miji. Yace wa khurujiha min baiti zawjiha ila alqabr, sai fitanta daga gidan miji zuwa kabari. Yaya? Kun yi shiru. Uku kacal. In ta fito daga ciki ta sauko, kada a ƙara saninta, wani ya ganta, sai za ta bar ina? Zuwa gidan miji. Daga nan ta zamanta ba fita, sai kuma daga ina? Yanzu wata 'yar shekara 15 kacal ta fita tun ba ta yi aure ba ya fi so miliyan 2. Ta je Ceceniya ya fi so 500. Kasuwan bacci kuwa kar ma ka yi ƙirga, za ka ɓata ma kanka lokaci. Kasuwan dattawa kuwa in ma kana ƙirga za ka ɓace. Kasuwar anguwansu kuwa ba ma dama ka ƙirga. Gidan dangi kuwa ta je ya fi so miliyan 1. Wajen me yasa ake hana fitan nan? Wallahi ba takura muku ba ne. Ku wata irin halitta ne, yawan fitan ku bai zaunar da duniya lafiya. Fitina yake haifarwa, musiba yake haifarwa, bala'i yake haifarwa. Duk al'umman da matan su ke yawan fita, sai kaga fitinan al'umman tafi yawa, zina zai fi yawa, yawan kula matan zai yawa, yawan wasu ababe na fasikanci zai yawa, yawan nufan matan da cutarwa zai yawa. Saboda fitansu me? Ban ji ba. Yayi yawa. Ɗan uwa masu albarka, musulunci ya yarda mace ta fita don buƙata ta shari'a, kamar sallah a masallaci, amma bisa sharaɗi. Me sharaɗin farko na zuwa sallah a masallaci? Shine a nemi izinin miji. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tamna'u ima Allahi masajid Allah, kar ku hana mata bayin Allah zuwa masallatan Allah. Annabi ya ce kar a hana ku zuwa masallaci ku yi sallah, amma ya ce wal yakhrujna, sai dai in za su fita su tabbatar da sun fita, wa hunna tafilat, suna masu lulluɓa jikinsu cikakken lullubi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji sharaɗin fita zuwa masallaci, kuma wannan shine sharaɗin fita zuwa makaranta, kuma wannan shine sharaɗin fita zuwa unguwa, kuma wannan shine sharaɗin fita duk inda za a je. Wal yakhrujna wa hunna tafilat, a fita amma lalle a lulluɓe jiki cikakken lullubewa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ji Anas bin Malik, mata sun zo wurinsa. Da suka zo sai suka ce, ya Rasulullah, dhahaba ar-rijal bil fadli wal jihad fi sabilillahi ta'ala. Maza sun tafi da falala, sun tafi da darajar jihadi a cikin tafarkin Allah. Maza sun tafi da falalan mene? Ban ji ba. Jihadi a cikin mene? Tafarkin Allah. Sai suka ce, famalana amalun, mu yanzu ba mu da wani aiki da za a ba mu ne, nudriku bihi amal almujahidin fi sabilillah, wanda idan mun aikata za mu riski aikin maza na jihadi, mu ma a ba mu lada kamar mun yi jihadi irin na mazaje. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ku saurara ku ji abin da manzo Allah ya ce, ya ku ƴan uwa masu karamci, masu girma, masu albarka. Annabi ya ce, man qa'adat min kunna fi baitiha, duk wanda ta zauna a gidanta, ta kula da haƙoƙin mijinta, tsaftar gidanta, tsaftar kanta, kulawa da tarbiyyar yara, kulawa da abinci akan lokaci, ta zauna a gida dan wannan, fa innaha tudriku amal almujahidin fi sabilillah, za a ba ta lada irin ladan su Khalid ibn al-Walid, irin ladan su Hamza ibn Abdul Muttalib, irin ladan su Sayyidina Abubakar na sun fita zuwa mai jihadi. Ashe mata ma suna da jihadin su. A ina suke jihadi? A gida. Jihadin mata a gida. Kuma za ku yarda cewa wallahi aikin ku na gida jihadi ne. Yanzu Allah ya kaddara miki wasu yara wanda daga 6 na safe ko daga bayan sallar asuba su dai ba sa azumi, amma da su aka yi sahur dole. Tun daga lokacin suka fara sa miki ciwon kai. Kin yi magana kafin ki fito tafsiri ya fi so 500. Wani ya kwala ma wani guntun alale wanda ya ragu, mama ya kwala min alale, ya ƙuri, ya ƙuri ko zan rama. Shi ma yana nan an jima ya kwara mai koko, mama ya kwara mun koko, to ya rama, ai shikenan. Jama'a, wannan bari barin da wanke kokon da wanke alalan da ba da haƙurin, shi ba jihadi ba ne? Ayin kana neman jihadi, wannan shine jihadi. Zuwa can a ce wanda ya hau buwa ya watsar da kashin, ce na shiga uku. Kuma kila ai dace gidan haya ne, ka bashi ya minti 5 ai ma magana. Kana cikin kwashewa a ce ga wani can ya je cikin fridge, ya buɗe fridge ɗin, ya buɗe ruwa, ya zubo shi a ɗaki. Ai sa'a kuma ɗakin na da carpet. Inna lillahi wa inna ilaihi. Da leda ne ko tile da da sauƙi, sai a sa tsumma a goge ko mofa. Ka gama ka koma, ka je kana cikin share-share, can sai ka ji an biyo wani yaro cikin gida a guje, ya nufo ɗakin ciki a 60. Kai bayan aka yi? Ce maman wane, kin ga wane an bani ragowar doya jiya da aka soya a gidanmu, shine ya ƙwace min. Ce na shiga uku, kai maye ne, bayan sai ka gama cin alala ba, wane ya haƙuri, ni ma an jima zan soya doya, ka zo sai in baka. Jihadi ko ba jihadi ba ne wannan? Ayan kana neman jihadi, wannan shine jihadi, ƙaton jihadi kuwa. Annabi ya ce ku gaya ma mata, wadda ta zauna a gida ta kula da gida, za a ba ta lada irin ladan masu jihadi. Iyaye masu albarka, ba muna karatun nan ba ne dan kawai ku jadi san manzon Allah, muna yi ne dan ku gane wallahi da ku ake yi, wallahi da ku ake yi. Ku sa ma kanku tarbiyyar addini, shine zai taimaka muku rayuwa mai nagarta, ya taimaka muku a wurin Allah ku zama manyan mutane. Qur'ani yana cewa inna akramakum indallahi atqakum, mafi girma a wurin Allah wanda yafi tsoron Allah. Menene tsoron Allah? Yi na yi, bari na bari, shine tsoron Allah, shine tsoron Allah. Ku kalli mata, ku kalli wasiyar da manzo Allah ya ga musu: ki zaman ki a gida. In kika kula da gida, kika yi duk abin da ake so, kin samu ladan masu jihadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna ma mata fitan nan naku da kuke yi bai dace ba. Fitan nan ya kamata a duba shi. Wani hadisi ingantacce manzo Allah ya ce innal mar'ata auratun, mace tsaraici ce. Misali in aka ce tsaraici ne, mai hankali yana iya buɗe tsaraicin sha'idan mutane? Na'am, ba zai yi ba. To mace tsaraici ce, kaman tsaraicin da ka san ba a buɗe shi, kulle shi ake. To mace tsaraici ce. Fa idza kharajat, duk lokacin da ta fito waje, istashrafaha ash-shaytan, sai shaytan ya fara yi mata kirari: kin ganki kuwa wance, kin ga fuskanki kuwa wance, kin ga kamanninki kuwa, duk matan da ke wucewa ba irinki. Ko da ko sun fi ki kyau, ke ce kika fi kowa muni, sai ya san yadda yayi ya nuna miki cewa kin fi kowa kyau. Istashrafaha ash-shaytan, shaytan sai ya zama mata dan rakiya, bodyguard. Yadda kaga ana masarki, takawa ka lafiya dan toran giwa, kai ne majina a taka ka azami, duk wanda ya ja da kai sai dai uwar shi ta haifi wani. Ya kai guguwa, an ka taso hankali ya tashi, ya kai kumurcin maciji, in kai sara sai dai a haifi wani. Ya kai ƙarangaren bakin tulu, ya kai bishiyar giginya, ya kai falwaya.
Ya kai zomo, ya kai bera, ai ta musu kirari. Haka shedan zai ta mata kirari. Malai ce wa aqrabu, inji manzon Allah ya ce wa aqrabu ma takunu bi rawhati rabbiha, abin da ke sa mace ta zama kusa da fadan Ubangiji, ta zama ta shigo farfajiyan Ubangiji, fa hiya fi qa'ri baitiha, shine ta kasance a cikin ƙuriya na ina? Na gidanta. Gidan ma ba daga farko ba, ba irin tana farko farko ba, ta yadda da an yi wani hayaniya a waje ta yi mai a'a, tana can ciki, can ciki. Kun ji abin da aka fi so da mace. Kina an gina miki irin gidan nan duplex, an gina irin katon gidan nan mai ɗakuna da yawa, kina can ƙurya. Da namiji zai ce assalamu alaikum, inda zai shigo ne sai ya wuce ɗakuna nawa, tsawon taku nawa kafin ya zo inda kike. Amma a ce kina nan farko farko, da an ce kaza sai ki leƙa, ba a son haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake muku wasiya. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan na Imamu Abi Dawud, Allah ta'ala ya ƙara masa yarda, ya ce salatul mar'a, manzo Allah ya ce sallar mace fi makhda'iha, a ƙuryar ɗakinta, afdal min salatiha fi baitiha, yafi akan tai sallah, yafi akan tai sallah a falanta. Ba ji ba? Eh, tai a ƙurya yafi tai a falo. Wa salatuha fi baitiha afdalu min salatiha fi hujratiha, tai sallarta a cikin wannan falon yafi ta sallanta a babban falo irin reception ko a irin filin tsakar gida. Kenan ta je uwar ɗaka ta sallah ya fi ta sallah a falo. Da ta sallah a falo da ta sallah kuma a me? A tsakar gida, gwanda ta sallah a wannan falon. Sallah a uwar ɗaka ya fi, domin ta ƙara nesa da mutane. Ka duba yadda musulunci ke ƙoƙarin kai ki nesa, kai ki zama arha. Duk wanda ya ɗaga labulen gida ya hango ki, duk wanda ya leko ya hango ki. Ba a san haka. Ku gwal ne, musulunci tsare ku yake, mutunta ku yake. Hadisi ya tabbata ingantacce cikin Sunan na Abi Dawud. An yi wata mata sunanta Ummu Waraka, Allah ta'ala ya ƙara mata yadda. Yar Madina ce, ba Ansariya ce. Ummu Waraka wata rana ta zo bayan an yi yaƙin Badar, ta yi bakin cikin bata je Badar ba. Sai ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce ya Rasulullah, ai idan li fil ghazwi ma'ak, kai man izni in zaka je yaki mu tafi tare. Umarridu mardakum, in kula da jinyan marasa lafiya, shine waɗanda suke yin rauni, in tafi da bandeji, in tafi da magani, a dinga sa musu magani. Ya Rasulullah, ka bani wannan daman, sannan mu tafi mu ɗauki tulu mu ɗebo ruwa, in mujahidi kishi ya damai mu ɗauki ruwa mai mu bashi ya sha, ya ƙara komawa fagen fama. In kayayyaki ya faɗi na masu yaƙi, mu tsitsintan musu, mu aje musu ko mu miƙa musu. Ya Rasulullah, ka bani wannan daman, in ji Ummu Waraka. La'alla Allah an yurzaqani shahada, ina fata in na yi haka kila ni ma Allah ya azurta ni in samu mai shahada. Kila a samu a can wani kafiri ya callo kibiya ta samu ciki na, shikenan in mutun tafi aljanna. Kun ji abin da take nema. Ta je yaki, ta kula da masu jinya, ta kula da shayar da mujahidai, a samu kibiya ta callo ta, a samu ta je aljanna. Ita buƙatar ta ta yi shahada. Qala, an ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata qirri fi baitiki, yake Ummu Waraka, ki zamanki a gida, fa inna Allah ta'ala yarzuquki shahada, Allah zai kawo miki shahadanki, wa anti fi baitiki, kina gidanki. Annabi ya ce fa inna, lallai Allah zai kawo mata shahada tana gidanta. Dama me take so? To an ce ta zauna a gida, shahadan za ta same ta. Ta san manzo Allah ba zai mata ƙarya ba. Ta ce shikenan, bari in koma gida in zauna, ba sai na je yaƙin ba. Ƴan uwa masu albarka, Ummu Waraka ta haddace Qur'ani. Wata rana tun da ta kwana biyu a shekaru, sai ta roki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, mutanen anguwana suna da yawa mata wanda karatu ya musu karanci kuma ba su damu da yin sallah akan lokaci ba irin yadda yake faruwa a yau. Ina roƙonka a gidana ka ware min wani wuri kuma ka sama min wani ladani, Da zai dinga kiran sallah namiji in lokacin sallah yayi, ni kuma sai in tsayi da sallah, matan anguwa na sai su bi ni sallah. Ummu Waraka tana daga cikin farko limamiya tawa ta mata. Kuna ji na? Aisha ta yi ma mata limanci, Ummu Salma ta yi ma mata limanci, kamar yadda hadisai suka tabbatar ingantattu, haka kuma Ummu Waraka ta yi ma mata limanci. Shikenan Annabi ya yadda, ya nema mata wani dattijo tsoho, shehun kabir, sai ya zo lokacin sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ya gama kiran sallah abin shi. Ɗaya daga cikin malaman hadisi ya ce, ni ban sani ba, shi in ya gama kiran sallan zai tafi masallacin Annabi ne ko ga shi ma zai bi sahu ne a yi mai a yi sallah da shi, wallahu alam. Zai da ya kira sallah, ita sai ta tsaye da sallah har manzo Allah ya rasu tana ba da sallah. Jama'a, bari tambaye ku, akwai wani abu da take jira ya same ta? Me shi? Shahada. Tana nan tana jiran shahada, tana nan tana jiran shahada. Shikenan sai na Abubakar ya zo ya yi gwamnatinsa shekara 2 da wata 4 ko da ‘yan kai, ya rasu tana ba da sallah. Sai na Umar ya zo ya zama khalifa. Umar idan ya baro gidansa zai zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da sallah, yakan wuce ta jikin gidan Ummu Waraka, sai ya ji ta da asuba tana yin sallah, tana karatu a tsakar gidanta, mata na binta sallah. Sai ya ji daɗi an tara matan anguwa na musu sallah. Ranar Umar ya wuce sai bai ji murya ba. Yana isa masallaci da ya gama ba da sallah sai ya ce aje gidan Ummu Waraka a laliba lafiyar talau. Ana zuwa sai aka samu Ummu Waraka an ci kwikwiye ta, an naɗe ta a cikin bargon baccinta ba rai. Wanda suka je suka buɗe suka tabbatar da babu rai. Suka dawo suka gaya ma Umar cewa ba ta da rai ya Umar. Umar ya ce ba ta da rai. Ce ina bayinta guda biyu, namijin nan da mace? Aka ce ba a gansu a gidan ba. Ya ce to da walaki gora amiya, domin tana da bayi namiji da wa mace. Ya ce da walaki akwai wani abu da yake ƙarƙashin ƙasa. To dama su bayin ta yi musu wani ‘yanci na baiwanta da ake ce masa at-tadbir. Ma'anarsa a wurin malamai, in kana da bawa ko baiwa, sai ka ce ma bawan, tunda kayan kuɗi ne shi, sai ka ce masa idan na rasu, kuma ka gaya ma magadanka, in na rasu wannan bawan shi ma ya ‘yantu, kada wanda ya mallake shi a matsayin bawa. Shi ake ce ma at-tadbir. To sai ta ce musu tun daban da mai mun hidima, ku ci gaba da mun hidima, idan na rasu ku tafi abinku, mutuwa ta shine yancinku. Su kuma sai suka ga shekaru ya mata tsawo, har yanzu bata mai ba. Shine ran nan tana bacci, suka zo daidai kanta tana cikin bargo, suka danna kan, suka danna hancin, suka danna bakin, ta gama gurmususunta har rai ya mai yabta. Sun kashe ƙari'a, alarammiya, limamiya. Allahu akbar. Magana manzo Allah ta tabbata. Me manzo Allah ya ce mata? Ke haƙuri da fita, shahada za ta same ki a gida. ‘Yar uwa, ba za ki ɗauki wannan hadithin ba na Ummu Waraka, ki taƙaita ma kanki fita, ki gane abin da fitan yake haifarwa a cikin al'umma. Wallahi duk sanda kika fita sai kin haifar da fitina a zuciyar wani, musamman irin kayan da kuke sawa a yanzu. Kashi 75 a cikin ku cikin 100 hijabinsu ba na shari'a ba ne, ko 80 hijabinsu ba na musulunci ba ne. Kashi 20 ne suke sa hijabi mai kyau. Yadin hijabin kashi 95 ba irin shi musulunci yake so a ɗinka ba, kashi 5 ke ɗinka wanda musulunci ya ce a ɗinka. Yadda teloli ke ɗinka hijabin, kashi 99 hijabinsu ba na musulunci ba ne. Teloli dogayen riguna suke ɗinka musu, ba hijabi suke ɗinka musu ba. Hijabai da yawa na yau ba su cika sharuɗansu ba, ba su zama masu faɗi ba, ba zama masu kauri ba, ba zama masu tsawo ba. Launinsu in ka gan shi kai ka ce 'yan drama. Launinsu ya saba, launi ne mai ɗaukar mai hankali. Launin hijabin launi ne wanda in an kalla ana so a maimaita kallo.
A maimaita kallo, bai kai ƙasa ba, bai yi faɗi ba. Yana zuwa, saboda yadda aka ɗinka shi babu faɗi, ya hau ɓangarorin jikinku ya kama. In mace tana tafiya, ana kallon wannan ɓangaren jikin, ka ce babu abin da ya rufe shi. Jama'a, magana na haka take? Me zai hana fitina ta afka a cikin zukatan mazaje? Sai wanda Allah ya tsare. Me zai hana? Hijabi bai da kauri, hijabi yadin shi babu kauri, gashi da shara-shara, gashi bai kai ƙasa ba, a dace ana iska. In iskan ta taho ta gaba, ya kama ki duka, ya kama jikinki, ya kama cinyoyinki. Duk wanda zai kalle ki yana kallon wannan halittar. In ta baya iskan ya kaɗo, ya kama ki a baya, ya kama ki a doron baya, yana kallon yadda jikinki ke kaɗawa idan kina tafiya. Ya za a yi zukatan mazaje ya zauna lafiya? Ya za a yi al'umma fitina ba zai mata yawa ba? Kun ji dalili, kun ji abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tsanantawa akan fitan nan a dinga duba ta. An yi zamani daga cikin zamanin magabata, mata ba sa fita sai da daddare. Me nace? Wallahi ba sa fita sai da daddare. Ai na je iyaye na sun sani, da makarantun matan aure da a farko lokacin babban malamin musulunci almarhum Malam Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ta'ala ya masa rahma, da aka assasa matan aure, da ba a yin ta da rana, ba a yin ta da safe, ba a yin ta da yamma. Da yaushe ake yi? Da daddare ake so. Duk an yi ne don a magance fitintunu. Kuma a lokacin ma hijaban matan ma muna raka iyayenmu, duk bai da wani tsawo. Yanzu hijabi ya kai, karatu ya kai, saƙon addini ya kai. Da za ku kiyaye ku sa mai kyau, ba laifi ko da ranar aka fita aka je makaranta, babu komai. ‘Yan uwa masu albarka, Umar ya ce a bazama kusurwa huɗu na Madina, gabas da yamma, kudu da arewa, a nemo bayin nan. Aka bazama da dawaki, aka yi ta gudu, abinka da gari mai sahara, da yadda kafa ta taka ana ganin shaidan taku. Ana cikin tafiya sai aka ga kafafuwan mutum biyu nan da nan, alama kuma tafiyar su tare. Sai aka ga inda kafafuwan ke da faɗin taku, alamar gudu, ga kuma inda kafafuwan ya koma gajeren taku, alamar tafiya. Wato sun yi gudu, sun yi gudu, sun gaji, sun fara tafiya, suna nema su tsere da bawan dawa da baiwa. Aka riko su, aka dawo da su gaban Sayyidina Umar. Umar ya ce, waye kashe Ummu Waraka? Suka ce su ne. Me yasa kuka kashe ta? To, ta yanta mu, ta ce bayan ta rasu, mu kuma mun ga ta daɗe bata mutu ba, mu kuma yancin baiwantakan ya mana yawa, shine muka kashe ta muka tafi. Take nan Umar ya fara aiki a dokarsa a gwamnatin musulunci. Umar ne ya fara ɗabbaka ayan innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi mai fasadan an yuqattalu aw yusallabu. ‘Yan ta'adda wanda za su kashe mutum ba gaira mai haya kilas, don sun ƙi jininka, ko wani bai so ya ganka da wadata ko mukami ko ɗaukaka, sai ya biya su ya ce a kashe ka. Umar shine ya fara gicciye mutane a tsakiyar Madina. Umar ya sa aka gicciye su, aka tsire su, aka bar su kuma aka gansu. Umar ya ce wannan shine sakamakon masu kashe mutane ba gaira. Aka ɗauke su aka je aka binne. Menene saƙon da hadisin ke so ya ba mu? Annabi ya mata alƙawari in ta yi haƙurin zama a gida, ta ji da ayyukan gida da wajibin gida, shahadar da take buri Allah ta'ala zai ba ta shi a gida. Hadisi ya tabbata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man sa'ala Allah ash-shahadata bi sidqin, duk wanda ya roki Allah ya azurta shi da shahada kuma gaske a zuciyar shi yana so, ballaghahu Allahu manazil shuhada, Allah zai kai shi matsayin shahidai, wa in mata ala firashihi, ko da ya mutu akan wa gadan shi. In dai a zuciyarka kana son shahada, Allah zai kai ka matsayin su Hamza, matsayin su Umar, matsayin su Uthman, matsayin su Aliyu, matsayin su Mus'ab, matsayin su Abdullahi ibn Jahshin, matsayin manyan sahabbai shahidai, matsayin irin su Ja'far Mahmud Adam, Ja'far ibn Abi Talib kuma sahabi, da matsayin su Malam Muhammad Awwal Adam Albani, Allah zai kai ka irin matsayin su koda akan gada kai me ka mutu. Sai ka tashi gobe kiyama, kai baka mutu ba a fagen fama, amma ka tashi tare da su. Ya Allah, ya ka tashe ni tare da su? Ka nemi shahada saboda Allah kuma baka same ta ba, amma zuciyarka na so, mun baka matsayin shahidai. Yanzu Ummu Waraka ta mutu shahidiya, shi yasa ake ce mata Ummu Waraka ash-shahida, Ummu Waraka wadda take shahidiya. Yan uwa, saƙon shine ta karɓi wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kada ta yi me? Ban ji ba. Kada ta fita. Shin ta samu rabo ko bata samu ba? Yan uwa masu albarka, muna son ku saboda Allah. Muna son da mu da kai mu gudu tare mu tsira tare saboda Allah. Babban burinmu yadda muke haɗuwa a irin wannan wurere don mu tisa addininmu mu gane shi, Allah ya haɗa mu kuma ranar sakamako mu samu sakamako mai kyau, tunda a duniya daru amal wal akhiratu daru jaza. Nan gidan aiki ne, gashi muna ta aikin, lahira kuma gidan amsan mai sakamako ne. Fatan mu da mu da kuma amshi kyakkyawan sakamako, mu ce aljanna. Yan uwa masu albarka, Allah na kira ga matan manzon Allah, saƙon ba ga su su kadai ba, har da ku, tunda ku ƴaƴansu ne, ku yi koyi. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya ce ku tabbata a gida, ku daina fita irin fita mara tsari. In fita ya zama da tsari ayi, kuma kar a yawaita. Ki tsara mutuncinki don Allah, ki tsara girmanki don Allah, ki kiyaye, ki daina yawan yawo. Wallahi ba girman ku ba ne, ba mutuncin ku ba ne. Musamman kina ikirarin kina bin sunna, kina bin sunna da ɗabi'a irin ta waɗanda ba mabiya sunna ba, wannan abin kunya ne. Allah ta'ala ka shirya da mu. Ubangiji ta'ala ya ce mu matan manzon Allah, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Kada ku dinga tabarruji, kada ku dinga fita mara tsari. Fitan in za ku yi, ku kiyaye irin kamanninku, ku kiyaye irin adonku, ku kiyaye irin shiganku. Kada ku yi irin mummunan shiga, kaga ta caɓa hoda, ana gani ta caɓa jambaki, kayan mai ɗaukan hankali, ta matsa nan, ta matsa nan, ta tamke nan, ta kawo takalmi ta sa, tana tafiya tana kareraya. Irin wannan bai dace ba. Malamai, al'imamu Ibn Kathir ya kawo ra'ayin sahabbai da tabi'ai mabambanta game da wai menene fassaran wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, me ake nufi da shi? Na farko ya ce yana da ma'anoni da yawa tun daga bakin sahabbai. Mujahid malami ne na tafsiri, ɗalibi ne na Abdullahi ɗan Abbas, ya ce ma'anan tabarruji, kanatil mar'a, mace ta kasance a jahiliya, takhruju, takan fito, tamshi bainar rijal, baina yaday rijal, sai ta dinga, sai mata ga maza sun zauna suna hira, sai ta zo ta wuce ta ina? Ta gaban su, domin duk hankalinsu ya koma kanta. Yace wannan shi ake nufi, an hana mata yin wannan. Tambaya, mata a yau ana yin wannan ko ba yi? Ni abin da na sani a da, idan mace ta taho ta ga maza, canza hanya take yi. Haka ne? Na ce haka ne? To yanzu zaka ga wani abin bakin ciki da ke faruwa, sai a ce maka an mutu a gida daga cikin gidajen musulmai. Mutuwa, ban sani ba ko kuna ganin haka malamin. Ana tsaitsaye a ƙofar gidan mamacin, ana jira a fito da wa gawa, ana tsaitsaye. Sai ga wai matan da za su zo gidan sun fi kalli maza, sun cike hanya, sun cike ko'ina, amma haka za a keto tsakiyar mazan tun daga nesan hanya a biyo wannan fara, wannan baka, wannan doguwa, wannan gajera, masha Allah, a biyo. Kuma ɗazu na faɗa, idan mace ta fito, shaiɗan kirari yake mata. Cikin biyo tsakiyarmu ana miki kirari, sai ga tana canza tafiya, tana canza rausaya, tana canza kaza, tana karairaya a tafiya, tana yanga, tana gitta mazaji. Mujahid ya ce wannan shine abin da suka yi a jahiliya aka hana su, an hana su fito su bi ta inda maza suke. To a yau ma ana yi kenan. Jahiliya ta me? Ta dawo. Wancan sunanta jahiliyatul ula, ita wannan ya sunanta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi mun shiga uku. Kusan me yake ce ma jahiliya ko? Wani zamani ne fa mara tsafta, mara tsafta. Yau mun zo jahiliyatu thaniya, abin da aka hana da yanzu an dawo ana yi. Aya ta hana, mata suna yi.
Qatada ibn Da'ama as-Sadusi, ɗaya daga cikin malaman tafsiri a tabi'ai, ya ce abin da ake nufi su mata a wancan lokacin, Allah ya ce idza kharajtunna min buyutikum, in za ku fita daga cikin gidajenku, kanat lahunna mishyatun, sukan yi wani irin tafiya taku, wa takassurun, da kareraya, wa taghanjun, da kuma yanga, tana kada jiki tana yanga. Wannan abin da suke yi idanuwan maza na gani, kuma fitina tana faruwa da zuciya. Fanaha Allahu ta'ala an dhalik, sai Allah ya ce in kuna da imani ka ku ƙara, ba ma son ku dinga tafiya kuna karairaya kuna yanga, wannan bai barin zukatan mazaje su zauna lafiya, ka ku ƙara. Qatada ya ce abin da suka yi kenan shine aka hana. Wani malamin tafsirin daga cikin magabata tabi'ai, Imamu Muqatil, ya ce annaha talqal khimar, sukan ɗauko mayafi ne su ɗora ala ra'siha akan su in za su fita, wala tashudduhu, amma ba sa ɗaura shi su yafe shi, sai su sake shi haka kawai, ba sa yafe shi. Faiwari qala'idaha, a dalilin ta yafa bata ɗora ta ɗaure shi ba, sai kaga abun wuya ana gani. Wa qurtiha, ana ganin mene dan kunne, wa ulqiha, ana ganin wuyanta, wa yabdu zalika kulluhu minha, duka sai kaga nan ɗinta ya bayyana. Wa zalika tabarruj, wannan shine tabarrujin da suka yi aka mene aka hana su. Wayannan ababan guda uku duka wanne ne ayo ba a yi? Kun yi shiru, ba wanda ba a yi. Mata suna yafa gele su sake shi haka ana ganin nan ɗinsu. Wani ma yafawan a tsakiyar kai ake sawa, gashi ya fito ana gani, ta nuna ma duniya ita mai gashi ce. Suna bayyana wuya a ga sarƙa ana ganin ƙirjinta, suna bayyana ɗan kunne a ga irin ɗan kunnen da ta sa, don a ganta a ce mace ce. Kin saba ma Allah, kin saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kin biye ma wahayi irin na shedan, kin haifar da fitina ga mazaje a cikin al'umma. Allah ba zai yafe miki ba. Shi yasa wani lokaci idan an ga laifin matasa masu kula 'yan mata da yawa, kulawa ya tsanani, ya kamata a ga laifin 'yan matan irin mummunan mai shigan da suke yi. Sun yi kyakkyawan shiga ne an kula su. Ai wallahi in kika yi kyakkyawan shiga na musulunci, wallahi ba a kula ki. Mai biyo ki za ki ga shi ma mutumin Allah ne. Ai Allah ya ce yudnina alaihinna min jalabibihin, sai ya ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Shi zai sa a gane ki kina da mutunci, ba za a cutar da ke ba. Duk wanda ta sa hijabi mai kyau cikakke, wallahi ba a biyo ta hanya ana ƙoƙarin yi mata maganar banza. Sai dai kaga wanda zai biyo tan, zaka ji shi ma in ya zo ba ke da Allah tsaya mana, a sai dai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, dan Allah ke haƙuri, ban san inda zan same ki ba ne, shi yasa na tsaye da ke, dan Allah ina ne gidanku, ya sunanki? Cikin wannan yana da mutunci. Sunana Aisha, gidanmu na kusa da masallacin suwa ne. In ka zo ka ce Aisha kanwan wane, shikenan yayi gaba, ta yi gaba. Mai mutunci ne. In dan banza ne, in ya zo ke ya tsaya mana, ana ta miki magana tun da zuwa ke tsayawa ne, ke ba mu san shirme ba ke. Dalilin ya ga irin shiganki, ya gane ke da shi tafiyan ku ɗaya ne. Shiganki mai muni, shi ma kuma dama sai a hankali. Niga ne, ke ma kuma niga ce. Niga ya haɗe da niga, niga plus niga, nigas, two nigas, an samu niga guda biyu kenan. Allah ya kyauta. ‘Yan uwa masu albarka, an hana mata, saƙo farko daga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin wannan mummunan fitan. Malin yake cewa ai qabla al-islam, kafin musulunci, an hana su min izharin nisa, mata su daina bayyana mahasinahun, wurare na kyau a jikinsu. Kuskure ne ta dinga bayyanar da kamannin da Allah ya bata a fuskanta, ba daidai ba ne. Kuskure ne, wuyanki yana da kyau, ki daina bayyanar da wuyanki. Arha, kowa ya gani arha, ka inna lillah. Ke da ake so ya zama a kulle, sai an yi daga, an yi jihadi, ya zo ya nema, ya roƙa, ya yi dubale, ya sannan a baki, a bashi. Kin zama arha, ya ga wuya kyauta, ya ga ƙirji kyauta, hannaye kyauta, kin zama arha. Ke da ake so in ya zo ya ce dan Allah Na ga wata gwal a gidan nan, a taimake ni a bani. A ce ina ne gidanku, kawo lamban wayarka, je ka za a kira ka. Wata ɗaya ba a ce mai komai ba, ya kira ya ce dan Allah ba a ce mun komai ba. A ce ana nan ana bincike, za a kira ka. Shi kuma ya ta istikhara, Allah ka sa a kira ni. Allah dalili ya ganki ta gari ta gari, amma nan a buɗe, wuya a buɗe, har ya damu kanshi bayan dubu sun gani. Ai ka'ida zaunanniya shine abin da ya zama a fili ba a cika damuwa da son ganin shi ba. Duk abin da ya zama a rufe an fi son a gan shi. Bari ku ga yanzu da mata biyu za su wuce, ɗaya a yayyaye, ɗaya cikin hijabi. Wallahi idan namiji ya tsaye da su su biyu, kuna ji na, sai ya fi son ya ga wannan mai hijabin. So da shi abin da aka rufe ya gama tsole mai ido, so yake ya ga mai aka rufe. Ita ko wannan abin da aka buɗe a buɗe yake, ganin shi ake dama a fili. Shi ko abin da ake gani a fili ya riga ya sha iska. Yanzu tambaye ku, mutum na da kuɗi yana yin haka, ya riƙe kuɗi haka yana tafiya a hanya? Me yasa? Abu ne mai daraja, mai muhimmanci. Ya ake musu? Banki, safe, aljihu, account, wallet, jaka, jakan ma handbag, ko ba haka ba, ta hannu. Ba ka sawa katuwar jaka ne ya jazi ya kwashe ma. Idan aka je aikin haji ba a sakin kuɗi a jaka ko a ɗaki. Jaka ake siya a nan, sunanta lalita. Lalita ni ɗin na haida na siye ta, malaminu nan na makalata koya min aka yi, aka ce to kai kuɗinka in baka yi hankali ba za ka zama zero, akwai ɓarayi. Jaka za ka matse ta da kwankwason ka nan wurin, ka ɗaure kamar belt, tana da ɗan zip a ciki ba daga waje ba, ka zuba kuɗinka. Kuma dama kuɗin irin kuɗin can ne, ba irin kuɗinmu ba ne taron takardu. Takarda ɗaya daidai da naira 100,000 na me na Najeriya. Takarda ɗaya daloli ne da riyals. Haka za ka sa, kana nan kana ɗawafi, da wani zai cafki wurin kana ji. Ba wasa da kuɗi. Kun ga muhimmancin kuɗi ba a sake sa haka ba. Muhimmancin ki ne yasa musulunci ya ce a kulle ki, saboda muhimmancin ki yasa aka kulle ki. ‘Yar uwa mai albarka, Ubangiji ta'ala ya ce kada su dinga bayyanar da wurare na kyau da Allah ya yi musu a jikinsu lirrijali, ga mazaje. Ki sa kaya, ki je ki matsa ƙirji, ta kawo wani breziya ta sa wasu kaya a ciki su matso ƙirjin, wai ta fita ta nuna ma maza cewa kirjinta a tsaye yake. Kin kai hurul ini ƙirji a tsaye ne? Shi da Allah ya ce musu wa kawa'iba me atraba, kawa'ib jam'u ka'ib, me fasaran? Wa hiya alfatatu allati istadara thadiyuha, ita ce budurwa mamanta a tsaye. Ki nuna mu hurul ini mama a tsaye? Ke da dada a duba ma kila wannan breziyar ne ya rufa miki mai asiri, ana cire shi asiri zai mai zai tonu. An yi ruku'u, an yi sujuda. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Haka ake a fitini al'umma. Sai ta siyo breziya mai ƙarfe ta sa, ce ko ba komai zan yaudare su a cuci maza. Eh dai ki cuci wasu maza, mu ba za a cuce mu ba. Eh, mun gane irin ku, duk mun gane irin. Ta je ta sa kaya ta matsa, da an ce mata mai ɗan kiba kiba, yawwa haka nake so in ji an ci. Ta sa kaya ta matsa baya, in tana tafiya sai ta gantsare, ta nuna ma jama'a ni fa ba baya bace, kalle ni ka gani. Ka san akwai ajiyar Allah. Eh gaskiya ne, Allah ya miki halitta, amma baki masa biyayya ba. Ya miki halitta, inda kina da wayo, Allah ya miki wannan halittar ne mai kyau. A samu wani bawan Allah wanda ya san kyau, ya san nagarta, ya san riritawa, ya san kiyaye abu mai kyau, ya aure ki, ya natsu da ke, ki samu lada ɗibi-ɗibi a wurin wa Allah. Yana zaune da ke yana jin kamar ke ce hurul inin shi. Kin ji abin da ake so? Ba ki zo ba kina da wannan halittar kina talla a gari, ki gama tallanki, Allah ya kawo asfalas safili ne ya zama mijinki. Kin san waye asfalas safili ne? Koma bayan ƙarshe na maza, koma bayan na ƙarshe shi za a ɗauke ki a ba. Kina kuka tunda ki riga kin gama saba ma Allah a gari, kin kasa gode ma Allah da halittar da ya miki. ‘Yar uwa mai albarka, an hana ku Ku dinga bayyana wuraren kyau na jikinku ga mazaje a waje. Qala Ibnu Atiyya, Ibnu Atiyya yake cewa wallazi yadhhar, abin da ke bayyana a wannan aya, annahu ashara lil jahiliyya, Allah yayi nuni ne ga jahiliyya allati adraknaha, wanda su mata na manzon Allah suka zo suka riska. Fa umirna, sai aka umarce su bin naqlati an siratihin fiha, da su ciratu an siratihin, daga irin rayuwarsu a jahiliya, wa hiya ma kana qabla shar, irin rayuwar da suka yi kafin zuwan shari'a, min siratil kuffar, na irin rayuwar kafirai, la'annahum kanu la ghirata indahum, domin su kafirai su suke rayuwa tsirara dan ba su da kishi. Kana so ka gane kafiri bai da kishi, je ka Sabon Tasha, je ka Gonin Gora, je ka Barnawa inda suka fi zama, haka ne? Je ka television, nan za a gane kafiri bai da kishi. Za ga matan kafiri a tauna a tebur da safe da mini skirt da riga armless, mama a waje, gadon baya a waje, kanta a buɗe. Bai da kishi, shi bai damu ko za ka gama tashi haka. Musulmi mai addini shi ke da kishi, shi ma wanda bai da addini bai da kishi. A ga sunan da yawa muna kallo ƴan uwanmu musulmai, sai ya sa matar shi ta ado, sai ya ce abokan shi za su zo, kuma kayan da zai sa ta sa kayan matsa jiki, ita shi za ta sa, wai dan a ce ya iya gini, ya iya kiwo. Soko, sakarai, dolo, sawun keke, aljihun baya, wai dan a ce ya iya gini, ka ya kiwata ta, wallahi ka ga yadda ta zama. Sai bayan an gama komai suna zaune can, sai ya ce ta fito, kiya darling, ce na'am sweetie, shigo min da kawo sun zo bakin. Sai ta taho nan, kirjinta rabi a waje rabi a ciki. Farko sun fara tozali da ƙirjin, dama riga armless ɗin nan sun gani, sun gani. Lokacin da ta zo za ta aje a tebur, suna kewaye da tebur, ta sunkuya suna kallanta. Skirt ɗin da ta sa mai tsagu-tsagu ko wandon da ta sa mai matsa jiki, sun kalle ta ta gaba, sun kalle ta ta baya. Sai ga ana mai dariya, ana tafi, ana wani kai boy, wallahi kai ma fa dan yau ne. Ca haba, muna wasa ne. A in ga ma ai ce fa ne nake kawo, bana wasa da cefa ne. Sakare baya wasa da mene? Da cefa ne. Kun ji, baya wasa da cefa ne, shi yasa matar shi ta zama haka. Mun ji cefa ne yayi aiki. Da Allah ya baka kuɗin ka kawo mata ta samu ta ci ta yi kyau, ya kamata ka gode ma Allah ne ta hanyar killace ta. Yanzu irin wannan bala'in baya tsoron wata fitina ta faru tsakanin abokin shi da wa matarsa wata rana. Wai sai ka samu an samu saboda boko babu addini, yayi bako katotan gardi, ya zo daga wani gari da suka taɓa yin karatu, zai tafi aiki, shi mai gidan zai bar bakon a gidan, ya ce in ka tashi kai mata magana, za ta baka ruwan wanka, za ta baka breakfast. Haka zai yi brush, ya sa rigar bacci, ya zo falo ya zauna, ita za ta yi serving sa breakfast da komai da komai, kuma ita ce abokiyar hira shi. Saboda bokon da babu addini. Allah ka shiryar da mu. ‘Yan uwa masu albarka, kafirai ba su da kishi. Fakana, wannan yasa umiran nisa, aka umarci mata a wancan lokaci, duna hajabatin, aka umarce su ba wa'anda ya zama su ne ake ce ma wato PA, wa'anda su ko da yaushe suna ayyuka na bukatun gida ba, domin akwai bayi a lokacin wanda su wato hajib ne, su ne waɗanda ko da yaushe ana yawan aikensu, ana yawan kaza. To su shugansa a wancan lokacin ya saba da sauran mataye. Waja'alaha aula bin nisbati ila ma kunna alai, aka sanya shi ya zama shi yafi cancanta in aka yi la'akari da abin da da suke kai. Walaysa al-ma'na, ba wai ana nufin anna thammata jahiliyatin ukhra, ana nufin can wata jahiliya ce ta daban ba. A'a, waqad waqa lafzul jahiliya, wannan lafazi na ambaton jahiliya ya auku ne ala tilkal mudda, a wancan zamani, allati qabla al-islam, wanda yake kafin zuwan me musulunci. Wannan magana mala ya ciro ta a Tafsirul Jamal. Qultu, Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahma, ya ce hada ahsanu indi, wannan shine fatawa mafi kyawo a wurina, wa awfaq, kuma shi yafi dacewa, li mawdu'i sura, ga mawdu'in da suran ke karantarwa, alladhi huwa, wanda dama mun karanta cewa mawdu'in suran izalatul adatil jahiliyya, gusar da al'adu na mene?
Ay al'ula, al'adun jahiliya ta farko. Wa amma aljahiliyatul ukhra, amma jahiliya da ta biyo baya, fa hiya ma yaf'aluhu, shine abin da suke aikatawa fasaqatun nisa'i fil islam, fasiqan mata a cikin mene? Musulunci. Kun ji matan da ke mummunan shigar nan, musulunci ya kira su fasikai. Wa qad buyyina hukmuha fi qawlihi ta'ala, an riga an yi bayanin hukuncin wannan shiga a faɗin Allah a suratul Nur. An ce wala yubdina zinatahun, an ce mata kar su yi ado su dinga bayyanawa, illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana ba da sani ba, ko kuma doron tufafinsu, ya'ani alkaffain, tafin hannu, wal wajh, da fuska, bin nisbati lil ajanib, ga wanda yake manisanci, aw fi sala, ko aina a sallah. Wannan babu laifi, bai zama dole wajibi mai tsanani ba, don tafin hannu ya bayyana babu komai. Maganan bayyanar fuska, wannan maganganu ne a wurin malamai. Wasu sun sanya wajibi a rufe fuskan, wasu sun ce a rufe fuskan yafi, amma suka ce mushi mustahabbi, kuma suka ce wadda ta rufe tafi wadda ba ta rufe ba, domin wadda ta rufe ta fi taimaka ma al'umma su zauna lafiya daga fitina. Wadda ba ta rufe ba fa, ban ji ba, a ga idanuwanta, a ga me hancinta, a ga irin kwanciyar fuskanta, a ga irin bakinta, a ga irin jerin haƙoranta, a ga dimple a kumatu, a ga ɗan kwiɓin abin ga le abin ga mai ake cewa haɓa na baki, a ga irin labbanta, a ga irin harshenta in ta buɗe baki tana magana. Wannan fitina ne. Matar da ta kulla fuskarta ta fi taimaka ma al'umma akan wanda mai bata kulle ba, domin wanda bata kulle ba ta ce a ga adonta, wanda ta kulle kaga ta kulle, ba za ta fitini kowa ba. Allah ka samu dace. Waqad taqaddama fi suratul Nur, wayannan bayanai sun gabata a cikin mene? Suratul Nur. Thumma amarahunna bi iqamati ad-din. Daga nan bayan Allah ya hane su da abu biyu, ya hane su da yawo, ya hane su da fita da mummunan shiga, sai kuma ya umarce su da su dawo su riƙe addinin su, su tsaye da addinin su. Faqala, ya ce wa aqimna as-sala, ya ku matan manzon Allah, ku tsaye da sallah, wa atina zakka, kuma ku ba da mene? Zakka, wa atina Allah wa rasula, kuma ku yi ma Allah da'a, kuma ku yi ma manzon Allah da'a, fima ya'muru bihi, cikin duk abin da ya umarni da shi, wa yanha anhu, kuma ya hani daga gare shi. Yan uwa masu albarka, duk wannan tarbiyya ce ake ma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda su jagorori ne. A tsaftace gidan, a gyara gidan, a yi ma gidan saiti, gidan ya zama mai makakke don ya zama shine alƙibla ga sauran matan musulmi, al'umman manzon Allah su samu abin mene koyi. Aisha ta tsara dokokin Allah, ke yatta ce, ke masa ki koyi da mahaifiyarki. Hafsa ta tsara dokokin Allah, ta yi ma Allah da'a, ta yi ma manzon Allah da'a, ta tsayi da sallah, ta ba da me? Zakka. Masha Allah, ke ma sai ki koyi idan kina da dukiya, kuma ke tsara sallah akan me? Lokaci. Da wa kika koyi? Iyayenki matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba ce wannan muhimmiya. Mata, billahi alazim, ku kuka fi kowa wasa da sallah. Mata su ne wanda ba sa sallah akan lokaci mafi yawa. Wasu ma suna haɗa sallah da sallah, musamman a ce maka ranar biki. Mata ba sa azahar akan lokaci, ba sa la'asar akan lokaci, balle magriba, balle isha'i. Wannan maganan gaskiya ce? To akwai matsala. Shi yasa Allah ya ce wa aqimna sala, ku yi me? Wa atina zakka, ku ba da zakka. Aqimna sala, an umarce su da tsaye da sallah domin bautan Allah ne. Kenan sai mu ce mata kun fi maza ƙarancin bauta ma Allah. Kuma aka ce wa atina zakka, ku ba da mene? Me yasa aka ce kuma ku ba da zakka? An san ku da rowa, an san ku da san kyale-kyale. In aka ƙyale ku ba a yi muku wa'azin zakka ba, to ƙarshen ta sai kuɗin ku ku yi ta tara shi kuna kashewa a kanku, ba ku fitar da haƙƙin wa Allah. To mata, ku fitar da zakka, domin zakka kyautata ma halittun Allah ne, kyautata ma marasa shi ne. A dubi mabukata, a dubi talakawa, a dubi waɗanda ya kamata a taimaka mawa, waɗanda ba yuridu Allah. Saƙo ne babba wanda yake da faɗi ƙwarai, wanda zan so mu bashi ya zama mabuɗin karatunmu gobe in Allah ta'ala ya ara mana rayuwa. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana.
Mai wannan tambayan take cewa, malam, ita ce zuciyarta take yawan riya mata aikata wani mummunan abu. Ta yi ƙoƙari ta yaƙi abin, amma dai abin na nema ya ci tura. To wai akwai wata addu'a da ake yi saboda irin haka?
A farko dai zuciya wani bagire ne wanda sake-sake da tunane-tunane ke zagayawa a cikinsa, kyawawa da kuma munana. Zaga mutum yana zaune sai ga zuciyar shi ta saƙa masa kyauta, ta saƙa masa alheri, ta saƙa masa zumunci, ta saƙa mai taimako, ta saƙa mai amana, ta saƙa mai gaskiya, ta saƙa mai kyautatawa. Wani lokaci kuma sai zuciya ta saƙa ma mutum mummuna, in yanke zumunci da wanci, in daina hudda da wanci. An gane maganan ai? Eh, duk tana saƙa irin wannan. To mai tambaya tana cewa zuciyarta tana saƙa mata mummuna. Shin ba wata addu'a? Saƙe-saƙe munana aiki ne na shedan. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. To tunda shedan ne ke saƙe-saƙe munana, me mafita? Neman tsari daga gare shi. Qur'ani ya ba mu magani yayi. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah. Idan shedan yana nema ya fisgi zuciyarka zuwa ga mummunan abu, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan shine maganin kawai. Da irin su a'udhu bi kalimatillahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Kun gane ko? Wannan suna daga cikin addu'o'in da ake dan arabu da shedan. Suna ka talizimci wannan addu'o'i. Sannan wayannan sake-sake da take yi, matakar abin da ya saka mata bata je ta aikata ba, bata da laifi. Hadisi ya inganta, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce inna Allah tajawaza li an ummati ma haddathat bihi anfusaha wa lam tatakallam bihi aw ta'mal bihi. Allah ya yafe ma al'ummata irin abin da ranta ya dinga saka mata mai muni, walam tatakallam bihi, bata furzar ba, aw ta'mal bihi, kuma bata yi aiki da shi ba. Saboda in kai mummunan sake-sake baka fitar da shi ka aikata ba, Allah ya yafe maka. Wannan saka ne na zuci, sharri ne nawa na shedan. Allah ka shiryar da mu.
Wannan ta ce ita ce ta fahimci mijinta yana yin zina sosai ba kaɗan ba. Ta yi mashi nasiha, ta yi mashi nasiha, ta yi mashi wa'azi, kuma ta yi addu'a, amma dai duk abin ya ci tura. To wai idan ta nemi ya sake ta, ba ta yi laifi ba? Daidai ta ana cewa duk mace ta nemi saki, a bai halatta mace ta nemi mijinta ya sake ta.
Kafin mu je zuwa ga zinan da yake yi da kuma neman arabu ko ka arabu, bari mu dawo zuwa gare ki ke yar uwa mai albarka, mai karamci kuma mai girma. A matsayin ki ta mace, wani irin gudunmuwa kika bayar a gidan aurenki wajen tattara zuciyar mijinki zuwa ga jikinki, da tattara tunanin mijinki zuwa ga sha'awarki, da tattara kallon mijinki zuwa ga kanki, da tattara bukatan mijinki zuwa ga kanki? Wace irin gudunmuwa kika bayar? Na farko dai, kin iya magana mai kyau. Na biyu, kina da tsafta na jikinki ko na ɗakinki ko tsaftar abincinki. Na uku, kin iya ado da kwaliya wanda idan ya kalla sai natsuwan shi ta tattaro a wurin. Ai Allah ya ce mana wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Yana daga cikin ayoyinmu muka halitta muku mataye daga gare ku, litaskunu ilaiha, don ku natsu da su. Jama'a, ana natsuwa da mara tsafta? Da ku nake yi. Ana natsuwa da wanda bata iya magana ba? Ana natsuwa da wanda bata iya kwaliya ba? Wallahi yar uwa, idan kika iya kwaliya kika iya ado, wallahi mai gidanki ko labari yake baki zaki ga ke yake kallo, bai iya kauda kanshi da kanki. Amma wallahi idan baki yi, zai baki labari akan dole Allah ya jarabce shi, amma kanshi na wani wuri. Kina nan yana kallon nan. Ɗazu na ga inna na fito kasuwan bacci, sai ga ta ita mata sai mai yara yadi. Ta ce in gaishe ku, har ta ce ya jikin wani. Yana kallon nan ke kinan.
Amma wallahi kina ado, kina tsafta, kina kimtsi, kina gyara, haka zai ce, "Ke, na manta in gaya miki, da mun ci karo da inna." Yana yi yana miki murmushi saboda kina da daɗin kallo. Wannan shine magana ta gaskiya. In an ga na ɓarawo, a ga na mabi sawu. In an ga nashi a matsayin shi yana zina, kuma kin san baya zinan kafin ya aure ki, daga baya ya koma zinan, to ya kamata a ga naki ke ma. Wani gudunmuwa kika ba da dan ki ga bai koma sha'awan matan waje ba? Tana iya yiwuwa waɗannan abubuwan da na faɗa su ne dalilan da ya sa mijinki ya ɗauke zuciyanki daga kanki ya koma zuwa matan waje. Dalili na biyu, akwai yiwuwar ke a wajen biyan buƙata, ke baki san yadda ake yi ba. Shi kuma in ya nemi a yi masa yadda yake so ba a yi, kuma yana da tsananin sha'awa da buƙata, ba zai zauna ba, ba kya masa yadda yake so, sai ya koma ya je ya nemi na banza a waje, tare da cewa ba dama aka ba shi ba. Kin ga nan ma kin taimaka ya je ya zama mazinaci. Ta iya yiwuwa dalili na uku, kin nuna masa ke mai tsananin kishi ne, ba dama a ƙaro wata, kuma ke ba kya iya isansa, domin kin yi lacking wasu ababe, ma'ana kin rasa wasu abubuwa da shi yake buƙata, kuma kin kasa ba shi dama ya me? Ban ji ba. Ya aure. Da ki ya fara magana aure, ki kwashe kayan shi ki ƙona. Da ya fara magana aure, ki fara ciwuka. Da ya fara magana aure, ki ɗauke mai waya. Da ya fara magana aure, ki abubuwa da yawa, ki daina mai girkin abinci, ki fara fita gida, ce wallahi sai ka fasa, yanzu bala'i, yanzu na buɗe ma ƙofar bala'i, sai ka ƙyale wannan magana auren. To shikenan, tunda baya so ya rabu da ke, kila kuma haifi 'ya'ya huɗu, in kin tafi kin bashi, ina zai kai su? Sai ya haƙura ya zauna da ke a haka, sai ya koma kula matan waje. Yanzu wa ya jawo ake zina? Ke kika jawo ake zina. So daga wani dalilin na zinan daga wurin maza yana iya zama dalili ne daga wurin wa? Mata. Idan dai wannan da ire-iren su an kau, babu su, duka ba ke bace dalilin, to sai mu dawo kan shi. Allah ta'ala ya ba shi dama ya ƙara aure ne in ya san bai iya zama da mace ɗaya ta ishe shi. Dalilan ƙarin aure ba kawai rashin isuwar mace ba ne. Bari ku ji, akwai wanda ba wai matar shi bata ishe shi ba ne, ba shine zai sa ya ƙaro aure ba. Tana da wata ɗabi'a ne wanda in sun ci gaba da zama za su rabu. In dai za su zauna da ita za su rabu. Yana da mata ɗaya, amma ba ta zaman lafiya da mahaifiyar shi. Akwai yiwuwar za a iya rabuwa wata rana, kuma baya so a rabu 'ya'ya uku, 'ya'ya huɗu. Sai ya ƙaro wata wanda ita za su shirya da uwan, abin da wancan ba ta mata, ita ta dinga yi ma uwan, sai a zauna mai lafiya. Akwai wadda tun da aka aure ta suke bala'i da 'yan uwan miji. Jininsu ya ƙi haɗuwa da ƙannan miji da yayyen miji, musamman mata. Dama ba a cika yi da maza ba. Bala'i na yau daban, na gobe daban. Ya fahimci in dai wannan matan ne zai sa 'yan uwan shi su ringa zuwa gidansa, to ba za su so ba. Sun ma datse hulɗar jakadanci da gidan shi saboda wannan matan. Ba wai don bata ishe shi ba, sai ya ƙaro wata matan domin a magance wannan matsalar na rashin zuwa ina? Gidan shi. Yana faruwa muna ji, kaga an ce an je sha'ani, 'ya'yan wata mata na wani mutum, 'yan uwan shi sun ma ƙi kula 'ya'yan saboda ba sa santa. Amma sai ga an ɗauki 'ya'yan wancan saboda ita ana santa. Dalilan da ke sa a ƙara auren suna da yawa. Ba kawai rashin isuwar namiji ga mace ɗaya ba ne. Akwai matar da ita a tsarinta ba ta iya wadatar da mijinta yadda shi yake so. Misali, daga shi sai ita, kila yana iya buƙatar ta yau, kila zai iya buƙatar ta gobe, kila zai iya buƙatar ta jibi, ita kuma ba za ta iya ba. Shi kuma wannan zai iya zama masa fitina, ya fita yana kallon matan mutane a waje. Ya zai yi? Me mafita? Sai ya ƙara mata. Canjin kwanaki ya sama masa sauƙi da shi da ita. Duk lokacin da ya kwana 2 a nan zai koma wani wuri. In ma kwana 1 zai koma wani wuri. In ma kwana 3 yayi zai koma wani wuri. Shikenan, lasisin ci gaba da zamanta samuwar wata matan. In ko ba haka ba, ƙarshen tambaya hankali ba, wata sai an rabu. Tunda yana da buƙatar da yake da shi, ita kuma ba ta da shi. Kai, ana yin mata a jarabce ta da a very severe infection, serious infection, wanda ita biyan buƙata da ita ma ita azaba ne.
Ita ana biyan buƙata da ita kamar ana zuba mata barkono ko ana zuba mata ƙaya ko wani abu. Saboda ita dole biyan buƙata da ita sai an dinga samun tazara. Mijin ya san matsalan, ita ta san matsalan, amma kai da kake waje baka san komai ba. Dole ya ƙaro mata. Idan ta ce ga wannan matsalan ba zai ƙaro aure ba, ya za a yi da matsalar zaman auren? Akwai matsala ko babu? Dalilan da ke sa a ƙara aure suna da yawa. Saboda idan ya zama duk ya samu damar da zai ƙara, ya ki ƙarowa, ya bige da zina, to wannan auren Allah mai laifi ne, kuma Allah zai kama shi da laifin zina. In ta nemi a rabu ba laifi ba ne, amma ba rabuwa za ta ce a fara yi ba. Sai a nemi iyaye a masa faɗa, a hana shi ɗabi'an kuma ya daina, kuma a sa ido a ga ya bari. Sannan a duba lafiyar shi domin kada ya ɗauko cuta ya zo ya sanya mata. Idan har ya bari an zauna lafiya, taimakon shi za a yi ya bari, a mai wa'azi, ya zama ɗan uwanta. Idan aka yi wa'azin bai bari ba, daidai ne a raba ta da shi, domin kada ya ci gaba da cutar da mai rayuwarta. Ya je ya ɗauko ciwo ya zo ya mai ya sa mata. A dinga kallon 'ya'yan shi a waje ana ce musu ubansu mazinaci. Kila an gane saƙon ai, wannan dole ne ai wannan. Sarakanta ne masaki ba laifi ba ne. Cewa wai ta ce a sake ta ba laifi ba ne ko laifi ne. In aka kai wannan gaban ta ce ka rabu da ni ba laifi ba ne a shari'a. Domin tana da hujjoji da dalilai na shari'a wanda yasa ta ce me a rabu, wannan ba laifi ba ne. Allah ya samu dace.
Lokaci ya riga ya ja. Sai dai wata ta rubuto tana barin a sa iyayenta cikin addu'a, Allah ya masa rasuwa dukansu. Sa'an nan kuma yau kwana 4 da rasuwan yayanta, tana bara don Allah a sa ta cikin addu'a.
To da iyayen nata da yayan nata da sauran musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ta'ala ya yafe musu. Allah ya sa suna cikin rahamar Allah. Dukkanin musulmi na da da yau, kakanninmu da iyayenmu, Allah ta'ala ya yafe musu, ya sa suna cikin rahama. Kafin in karasa addu'a, Malam Muktar akwai wani bayani da zai isar muku insha Allah. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ba na ban san fito ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, ‘yan uwa masu albarka, akwai bayanai da nake so na yi, kuma ba komai ba ne kan abin da ya shafi irin abubuwan da muke gudanarwa ne akan social media. Wato, ina so mu fahimci cewa idan ka mun magana ko kika mun magana akan wani abu da yake so na karatuttukan malumanmu na sunna da a tura maka ko a tura miki, to kake ɗauka cewa da kin mun maganan nan zan ansa miki. Saboda Allah kaɗai ya san irin, wato irin al'umma ko mutane da nake mu'amala da su akan social media. Akan wayata kawai, akan wayan nan akwai dubbannan contact ne na mutane waɗanda muke mu'amala da su. Hatta akwai baya da za a yi wannan aikin da waya ɗaya. Hatta kai wayar da nake amfani da ta biyu, na haƙura da WhatsApp nake kanta saboda ta gaji, ba za ta iya wannan aikin ba. Amma na bar Facebook ɗin, Facebook kawai na bari a kai, saboda idan malam na karatu in fahimci ina matsala take in akwai, saboda a gyara. Shine kawai shi sa nake amfani da ɗaya wayar. Ya kasa kuma ina amfani da account guda huɗu ne. Kowace waya akwai account biyu a kanta na WhatsApp. Ita wannan ɗin da na cire WhatsApp a kanta a yanzu na ajiye, akwai groups da sun fi 250 a kanta. Balle ita kuma wannan babban da nake amfani da ita. Allah kaɗai ya san groups, ɗaruruwan groups da ke kanta. To balle kai ka ce za ka mun magana kana so in ansa maka lokaci ɗaya, wanda wani ma zagi zai turo da shi. Shi yana magana an ƙyale shi. Akwai programs da aka sani na majalisin malamai da ke gabatarwa a DITV, na majalisin malamai ko Darul Hadith ko Dausayin Musulunci. Duk masu bibiyan wannan, akarmakallahu, na kwana biyu ba na tura saboda matsalan wannan wayan. Saboda malaman mu su sun sani, ba malam kusan mafi yawan malamanmu na sunna, duk wanda ya yi karatu sai ya turo mun kwafi na karatunsa saboda a yada, saboda ya san ina cikin groups masu yawan gaske.
Idan shi malami bai tura min ba, to yana da ɗalibinsa da ya wakilta yake tura min duk karatun da ya gabatar. Ashe kuwa idan ba an yi tambihi ba, karamakallahu, saboda mutane su san irin abubuwan da ke tafiya na tattare da ni, za dai ka ganni a online, amma baka san tarun tilin messages ɗin ko saƙonnin da ke gabana ba, kuma kowanne ana so in bibiya. Shi yasa in ce to ya kamata in fito in yi bayani saboda a sani, mutum ya san cewa ka sani ko ta sani ba fa wulaƙanci ba ne. Ga halin da yake ciki akan wannan aiki da muke gabatarwa. Allah kuma ya karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
So alhamdulillah, na san an fahimci maganar malam. Ɗalibai sukan tura, suna son a tura musu kaza, sai su ga a lokacin ba a tura ba, sai kuma su yi fushi su tura, ina ta kaza ba a yi kaza ba. Wannan ba daidai ba ne. Farko dai ka gane kana hulɗa ne da mu'amala da mutum babba kuma mai hankali. Ya kamata a samu girmamawa, a samu mutuntawa. Bai kamata a same mu da irin wannan ɗabi'an ba. A cikin kwanukan da aka ɗauki tafsirin masallacin nan, ga malam nan, sai na da bashi uzuri a wasu ranuka guda uku. Da daga an gama yake sauke mana a YouTube. Saboda an kai matakin da ake kira na a ce ba mu ga karatun ku yau a YouTube ba. Sai in ce ku dai hau YouTube ɗin za ku gani. Ina jin akwai radda sai da na ce mishi, "Malam, baka sauke karatu ba sau uku." Sai ya zama na bashi uzuri. Bayan ya tashi, yana tashi daga nan wani aiki makamancin wannan ya me ya ɗauke shi. Hankalin shi ya tafi can, bai riga ya me ya sauke ba. Kakka ɗauka sauke wannan kawai ya danna abu ɗaya ne. Aiki ne sosai za a yi a waya kafin a sauke. Saboda haka a dinga ba da uzuri don Allah, kuma a dinga kyautata zance, a dinga kyautata magana. Allah muke roƙo ya samu dace. Form na makarantar nan da aka yi magana na tarjama Alƙur'ani yana nan har yanzu, ana ci gaba da badawa da kuma saidawa a ga wanda abin ya shafa. Allah muke roƙo ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.